A yau muna 12 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya zo 1 ga watan 3, 2026. Mun gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kaddara a wannan rana muka ziyarci wannan university sabuwa mai zaman kanta tamu da muke alfahari da ita, North Western University, hawa kulawa da jagorancin shi Dr. Sani Jauro, wanda shi ya kafa wannan jami'a kuma shi ne Pro Chancellor na wannan jami'a, da kuma shi baban namu Chancellor wanda ya kai 60, Profesa Yahaya, Profesa Yusuf Yahaya ko? Profesa Yusuf Yahaya, wannan shekaru 60 da kai, Allah ya sa zama masu albarka. Allah ya sa ka kuma yi wata 60 a kai a sami. Ai ba so muke ka tafi ba, so muke ka ci gaba da aiki. In an kira ka ne ba yadda za mu, amma mu ba za mu so a kira ka da ka ci gaba da aiki, ce maka addu'a, ba a kira ka ba kuma ci gaba da aiki. An ce wani da aka shi ce shi yana shi nan da shekara 20 zai yi kaza, bayan wata 20 din zai yi kaza, bayan wata 20 zai aka ga ta ya cika in yatsu. Na mutuwa bai ce wa ke neman wani, ni nake neman ta ko ita ke neman na, ina take nema na ta same ni na aiki na ba ta zo ba, ni ko ba tsaya ba, ba zan tsaya in ce to ina jira ta iso ba. In ta iso a tafi, ba ta iso ba ni kawai shekaru na zan tafi lissafa ina aiki. Za ka kama profesa abin da za ka kenan, ci gaba da aiki. Yawwa, mutuwa ta zo a tafi, ba ta zo ba a ci gaba da aiki. Yawwa, Allah ya rubuta maka 120 ɗin ma ba ka sani ba. A DBC ya je gida mun tattauna da shi, kuma mutumin kirki ne, kuma ya ƙara min hamasa da san wannan jami'a irin bayanan da ya yi. Haka nan liman da sauran waɗanda suka je tare da student affairs na yaƙin da student affairs, na musu tambayoyi, kuma na yi farin ciki ƙwarai da kafa wannan university a daidai wannan lokaci a wannan wuri. Muna tare da exco ɗinmu na kwamitin da'awa. Ban san kai za ka gabatar da su ko? Yauwa. To kafin ka gabatar da su ko kuma ka fara gabatar da su zai kyau kafin ƙarasa jawabi. A fara gabatar da kanka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. To a gurguje tun da babu lokaci, ni mai magana suna na Haruna Mai Imam, ni ne General Secretary na ita Da'awa and Relief Organization. Tare da mu a cikin tawagar malam akwai Alhaji Rabiu Haruna, wanda shi ne Director na Hisbah na Gombe State. Za a ga wasu ga su nan duka suna ƙarƙashin sa ne. Mai biye da shi Alhaji Hashimu Ɗankwambo, shi ne director da yake lura da sabbin musulunta, wanda suka musulunta welfare ɗinsu, shi yake jagoran wannan department ɗin. Na biye da shi kuma shi ma ɗan Hisbah ne. Sai Muhammad Ahmad, shi ne director na mai lura da marayu a cikin gari, kuma shi ɗin ma ɗan Hisbah ne. Buhari Abdullahi shi ne commander na Hisbah. Sai Malam Dauda Gambo yana cikin malamanmu. Alhaji Aminu Usman shi ne chairman na protocol committee. Ahmed Gashi shi ke lura da gidan marayunmu da ke Tumfure. Sai Alhaji Mai Gari Abubakar yana cikin members na EXCO. Sai sauran da yan Hisbah ne. Kuma alhamdulillah mun farin ciki da zuwa wannan waje. Ok, yan media akwai wanda ma daga Kano suke, yan media wanda suka taho da malam daga Kano. Kuma muna godiya wa Allah da wannan ni'ima da ya mana na wannan university. A cikinmu akwai wanda ‘ya'yansu suke karatu a nan. Ni ma akwai ɗana yana karatu a nan. Alhaji Ahmad Gashi yana da yara biyu a nan waje. Ya so ya huɗu.
To, masha Allah. To, alhamdulillah, mun yi farin ciki ƙwarai da gaske, mun yi murna, kuma na ji daɗi kamar yadda shi dokta ya gabatar cewa ba abin da muke so a wannan ƙasa tamu abin da ya taɓarɓare ilimi. Saboda haka duk wanda ya zo da abin da zai raya ilimi mai inganci, mai tarbiyya, wanda za a sa yara zuciyar kishin kansu da kishin ƙasarsu da kishin al'ummarsu da son ci gaba, wannan abin namu ne, kuma muna farin ciki da shi, kuma muna addu'a Allah ya tabbatar ya ƙara maka ƙarfin gwiwa akan wannan gagarumin aiki da ka sa gaba. Na gaya musu a zuwan da suka yi cewa wata rana na je wata makaranta ta tahfizul Qur'an, sai na tarar da yara mata su 40 sun haddace Alƙur'ani. Kowace ta zo ta yi kira'a aka ba ta certificate. Sai na kira shugaban makaranta, ya ce waɗannan yara guda 40 mahaddatan Alƙur'ani, wani shiri aka yi musu? Domin ƙwaƙwalwar da ta ɗau Ƙur'ani izu 60 aya 6,036 na ga ƙwaƙwalwar ta da za ta iya ɗaukar abubuwa da yawa. Ƙur'ani ya buɗe ta. So me aka shirya waɗannan matan su karanta su ci gaba da karatu? Ya ce gaskiya mu da mutane wannan ya makarantar mu ta tahfizul Qur'an ba mu da wani shiri, ba mu da wani tsari. Ko tsakaninmu da yara, ko tsakaninmu da iyayensu, ko tsakaninmu da gwamnati. Da sun yi haka mun ba su certificate, mun sallame su, wata ta yi aure, wata ta yi wani tsari. Da gaskiya ina so a bani list ɗin waɗannan yaran. In zauna da iyayensu, ni zan fito da tsari. To sai muka zo muka ce to kowace waɗanda suka gama secondary school su zo za mu musu interview. Sai muka sanar, ni na sanar ma a social media, ina ga bai fi yara ko 10 ko 20 su zo ba, saboda mun sa ƙa'idodi masu wahala. Sai kin yi secondary school kin samu credit 5, sai kuma kin yi JAMB 22, 23, aƙalla kin samu 100 and 170 above da sauran abubuwa haka dai muka sassa, sai iyayenki sun amince za ki karatu kaza kaza. Sai ga yara 300 da 'yan kai sun zo makarantar mu, 300 da 'yan kai, kowace da takardunta. Nan Jami'an Bayero ne wa ɗaliban magana suka zo, aka yi desk guda uku na tantance karatun boko da na tantance na hadda da kuma tantance takardun da suka zo da su. Aka samu a wannan lokaci waɗanda suka yi sun cancanci yanzu ma su tafi jami'a, muka samu 100 da wani abu. Mu kuma lokacin mutanen da ne wa magana za mu iya ɗaukar nauyin yara 10 ne kacal. Mun haɗa kuɗi, mun yi magana da wasu jami'o'i, sun ba mu discount mu kawo waɗannan yaran, tunda duk 'ya'yan talakawa ne. To sai da muka yi wannan tsarin, muka ɗebi waɗannan yaran 10, muka kai su jami'a, suka fara karatu. Abin ya ba ita kanta jami'ar sha'awa, don bayan karatu da suke da ƙoƙarin da suke, kuma sun buɗe halka ta tahfizul Qur'ani. Sauran ɗalibai da ba su zo da karatu ba, Asabar da Lahadi da safe suna zuwa suna karatu a gurinsu, kuma duk sati sai sun yi sauka Alƙur'ani a jami'a. To mai jami'an ya zo ya murna ya farin ciki, ya ce da Allah mu ƙaro masa irin waɗannan ɗaliban, don sun canza tunanin yara dangane ga mahimmancin karatu, kuma sannan ga ƙoƙarin da suke yi a jarabawan da ake so suke zuwa a gaba, suke zuwa na ɗaya. To sai muka zo muka na ƙara sanarwa cewa to ga yadda wannan tsari yake. To daga nan masu arziki da ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa suka yi ta kira na, malamu ma muna sha'awar wannan program ɗin naka. Yanzu dai haka muna da yara ɗari da kusan 10 'yan mata da suke jami'o'i daban-daban a waɗanda aka ɗauki nauyinsu, kuma duk harkar lafiya, duka muka ji harkar lafiya ne. Muna da takarda da muka yarjejeniya da iyayensu akan magana aure da magana aiki da magana kuma ci gaba da karatu. Sai wacce ta yadda, iyayen suka yadda, yarinya tana hannun kulawanmu, mu za mu ci gaba da bibiyarta a makaranta, mu tabbatar karatu nan bai tsaya ba, bai lalace ba. Sannan na biyu kuma, in aure ya taso, mu za a tuntuɓa, mu za mu zauna da mijinmu yarjejeniya cewa ba zai hana ta karatu ba in tana tsakar karatu ne. In kuma sai ta gama karatu za ta yi aure, to ba zai hana ta yin aiki ga community ko ga gwamnati ko private, duk dai abin da take so ta yi aiki, ya zama dai wannan karatun da muka ba ta na harkar lafiya ya amfani jama'a. Kada a zo sai an gama karatu an sha wahala, sai wani ya zo ya aure ta, ya ce shi kawai sai dai ta zauna a gida, ba za ta taimaki al'umma ba, za ta yi aikin komai ba. To duk mun yi wannan yarjejeniyar da iyaye sun sa mana hannu, yaran sun sa hannu. Alhamdulillah, kun ga yanzu wannan samun jami'an ya ƙara mana ƙarfin gwiwa.
To ashe muna dawo da wata jami'a insha Allah muka tashi, including jami'o'in da za mu sa a gaba, za mu sa a cikin wannan jami'a, za mu dinga kawo mata ɗalibai irin waɗannan, musamman dai a field ɗinmu idan an fara ɓangaren medicine, to za mu zo da ɗalibai. Yanzu haka muna da 60 a wata gwamnati ta gwamnatin tarayya da ke Azare. Akwai wasu suna Alƙalam, wasu suna Khadija, wasu suna Istiqama, wasu suna jami'an Ɗan Fodiyo, wasu suna jami'an Maiduguri, wasu suna BUK, wasu ma yanzu muna shirin kai su Alhikima da ke Ilorin. Duka waɗannan jami'o'i mun zauna da su, mun yi abin nan ɗin yarjejeniya da su akan yadda za a kula da waɗannan ɗalibai da kuma monitoring. Mun kafa kwamiti ƙarƙashin Professor Sa'id, Professor Kargi da kuma su Dr. Muhammad da sauransu haka dai, waɗanda su suke bibiyan mana waɗannan jami'o'i, suna zuwa suna ganin ɗalibanmu, shine monitoring da evaluation na tsarin gudanarwa. Alhamdulillahi da wannan tsari na wannan university, kuma mun yi farin ciki ƙwarai, mun yi murna. Kuma tsarin da ka faɗa, duk tambayoyin da zan yi ka ba da amsa. Dama tun da abin da ake buƙata a university na farko a samu gurin karatu, to an samu. A samu kaya masu inganci na zamani, an samu. A samu malamai masu kishi, to gashi wannan dattijan namu ka gani da kishi, ga matasa, ka haɗa tsakanin jiya da yau, ga ƙwararrun matasa, ga ƙwararrun dattijai. In wannan sun ja da gudu, waɗannan sai su ɗan taka birki. To kaga alhamdulillah ka sa ƙwararru kuma ka sa waɗanda suka san aiki. To kaga kuma kai nawa dama aikin ka ne, ka san kan aikin. To kaga wannan babban nasara kenan. To a duk abin da aka yi, kai ma idan ka yana kai, kana kallon me ake yi. So wannan shine zai ba da dama. Kuma ɓangaren tarbiyyar nan dama shine ma babban al'amari yanzu a jami'o'i. Za ga jami'a za a fara ta gwanin sha'awa, amma aka yi sakaci, aka buɗe ƙofa ko aka ɗaga ƙafa, aka fara kawo lalatattun yara, 'ya'yan masu arziki, masu kuɗi, wanda ba za a iya taɓa su ko a kore su ko a dakatar da su ba, su zo da wasu halaye ko su ɗabi'u, nan da nan sai kaga sun yi wa makaranta damage ko sun mata lam'a. Sai ka ji an ce ai an fara shaye-shaye, an fara ƙungiyoyin asiri, an fara lalacewa, a zo da su motoci a ɗauki ɗalibai a tafi da su wani guri, a dawo da su da yamma. Jami'a ta sani. Irin waɗannan abubuwan da an fara su, sai kaga sun watsa aniyar makaranta, kaga mutane sun fara ciccire ‘ya'yansu, kuma nan da nan sai kaga labari ya bazu cewa a jami'an nan ba a kula da yara, su rabu da su suna fita, wasu ba da cin hanci, wasu ‘ya'yan manya ne ba za a iya kwaɓar su ba. Wannan magana da ka faɗa kan ‘ya'yanka ta faranta min rai sosai. Ka ce ‘ya'yanka suna karatu a makarantar, kuma an sun yi laifi ka a tuntuɓe ka, ka a ga cewa kai ne founder na makarantar nan, a hukunta su yadda ake hukunta kowa. To wannan zai ja kunnen kowa cewa lalle da gaske an kafa wannan makarantar ne don samun ilimi mai inganci da tarbiyya mai inganci da cusa ma yara kishin ƙasarsu da kishin al'ummarsu da kishin yankinsu, yadda za mu fitar da waɗanda za su zo su riƙe mana gurare masu mahimmanci na lafiyar mu. Harkar lafiya tana neman ta taɓarɓare, harkar security ta taɓarɓare, harkar shari'ar ma, lauyoyin ana buƙatar lauyoyi da tsayayyu, alƙalai tsayayyu, masu harkar lafiya tsayayyu, jajirtattu. Waɗannan abubuwan duk aka yi su, jami'an nan za ta ɗauki sunanta, kuma za ta yi wa matsaloli da suke fama, musamman wannan yanki da ake samun yawan rigingimu, ilimi ya yi ƙasa. Saboda aka samun wannan jami'a a daidai wannan lokaci, kuma a wannan guri, kuma a wannan yanayi, ba ƙaramin alheri ba ne gare mu. Saboda haka muna jinjina maka, muna kuma ƙarfafa maka gwiwa, kuma muna yi maka addu'a kuma wannan tsayawa da ke aka samar da wannan jami'a. Kuma muna addu'a Allah ya ɗorar da wannan jami'a, Allah ya ƙarfafa maka gwiwa, Allah kuma ya sa abubuwan duk da aka kafa saboda shi, Allah ya sa a ci nasara. Kuma a shirye muke insha Allah, kamar yadda ka ba mu ƙofa cewa shawarwari ne, wasu abubuwa da muka gani waɗanda suka dace, ko kuma wasu abubuwa ne muka gani na ƙarfafa gwiwa, insha Allah wannan mun riga mun ɗauki wannan aiki, za mu taimaka maka insha Allah domin cin wannan nasara. Lokacin da kai wannan aiki, ka yi ne duk al'umma ta amfana, ka yi ne duk yankin mai amfana, ka nuna kishin. Mutum zai iya ɗaukar kuɗin sai tafi waje, zai iya ɗauka ya je abin da abin nan, amma tun da abin yana ranka, ka zo ka san wahalar tafi da jami'a, ka san wahalar malamai, ka san wahalar ɗalibai, sa ido, kula, kai komo, musamman a farko farko kafin abu ya kafu, mutane su fahimci abu na ko kana da gaskiya, kana da amana, sai ka samu masu taimakon gaskiya da masu taimakon amana. Don baka samu jajirtattun ma'aikata ba, abin zai ci cinka a rai. Ka kafa abu, ka zuba kuɗi, ka yi kishi, ka nuna damuwarka, ka zo ka zuba kuɗinka a ƙasa don a samu nasara, ‘ya'yanmu su samu ilimi mai inganci. Don ka samu jajirtattun mataimaka, to shine ake son a kai ga nasara. To haka muna addu'a, muna maka fatan alheri. Insha Allah, kaga ma dai kafin na ce duk su kawo ‘ya'yansu, Ashe ma sun yi riga malam masallaci. Duk sun kawo yayan su. Zan ce to kai kowa ya kawo ɗansa nan. Sai kuma suka ce ma sun hadda mai huɗu ma. Kaga alhamdulillah esco ɗinmu sun gamsu. Wannan ma ƙarin shaida ne akan cewa su esco ɗina duka na Gombe sun gamsu da wannan aiki, gashi har ƴaƴansu duk suna karatu a nan. To kaga wannan ci gaba ne da farin ciki da cewa sun gamsu da tsarin da ka zo da shi da tsarin da ka kafa, nasarar da ake buƙata. Don na san waɗannan akwai masu musamman ma Alhaji Ahmad yana da kafafen ra'ayi. In ka ga ya sako ɗansa, ya sako ɗansa, wallahi ya gamsu 100% cewa za a yi abu lafiya. Shi kafin ka gamsar da shi aka yi abu aka yi, in ka ji ya ce yes, to yes ɗin 10 ce. Amma tun da ya sako ya, to ya gamsu da tsarin da ake yi. To wannan kwamiti namu wanda shi na da'awa, yau shekara kusan 30 na fara shigowa wannan gari, na jin 90 ko 7 ne ko 96 na fara zuwa Gombe a matsayin lacca da gayyata ɗaurin aure da karantarwa, har kuma zuwa da 99 shine na fara yin tafsiri lokacin soja suna mulki. Na zo ana ƙoƙarin zaɓe tsakanin Hashidu da Yarima. Na zo na tara na ga duk ɗalibai ana ta kai komo, wancan yaƙi aka ce an je an koma tsarin dimokuraɗiyya ne, za a zaɓi gwamnan farko, Yarima ya tsaya, Hashidu ya tsaya. Na ce to ai namu ne kawai, ku je ku zaɓi wannan. To haka aka yi wannan, kuma lokacin haka aka yi lokacin Hashidu shekara 4 nan mun zauna kusan inda nake tafsiri, gidajen da aka siya aka yi ƙarin titi duka sai ce ya ban mana su a ƙara a faɗin masallacin da muke tafsiri. Bayan sa His Excellency Danjuma Goje ya zo, shi ma shekara 8 ɗin nan muna tare, kai kana cikin gwamnati lokacin muna ta harkokin mu tare da shi, ya ba mu gudunmawa, ba mu goyon baya da ma'aikatansa da jami'ansa da kwamishinoninsa. Shi ma har yayi nasa ya tafi shekara 8 in ka haɗa da wancan 12. Sai kuma ga Ɗankwambo ya zo, ga ƙaninsa nan, shi muna cikin kwamiti, ta kansa muke magana da shi, shi ma taimaka mana cikin harkar gidajen marayu ɗin nan da abubuwa da aka yi. Shi ma ba mu kuɗi muka sayi wani gida da yana cikin kwamitocinmu da muke aiki a can. Shi ma ya shekara 8 ɗinsa. Sai kuma yanzu ga Malam Inuwa Yahaya, shi ma ya zo yanzu ga shi ya yi shekara kusan 7, saura shekara 1. To kaga gaba na aka yi huɗu, aka yi takwas, aka yi takwas, aka yi takwas. Duk waɗannan na san tarihin kowa, shigowarsa gidan gwamnati da gamawarsa duka a gaban akan ido na. To wannan yasa kuma yanzu alhamdulillah mun samu wata ƙasa, Qatar, sun zo sun sake gina mana sabon gidan marayu. Wancan da muke da shi yaran sun cika, kuma alhamdulillah tunda muka fara da su 'yan ƙanana ƙanana yanzu har sun kai matakin university. Kuma akwai jami'o'i da yawa ma lokacin da suka yi magana suka ba mu scholarship na mutum ɗaya, biyu, uku, na san kai ma insha Allah za a samu a ciki, ko da ba duka ba ko duka ne. Suka ce in kawo marayu biyu, Kawu Sumaila bayan ya yi Istiqama University ya ce mun kawo ɗalibai biyu marayu nan da kuma turo Gombe. Aka zo aka yi screening, aka ɗebi yara biyu 'yan mata, suna can suna yin nursing. Ina jin shekarar su ta huɗu kenan ma ko shekara ta huɗu suna can suna karatu. Haka nan kuma su ma Khadija su ma suka ba mutum biyu, su ma suka ce majiya Khadija University su ma suka ce sun ba mu kawo marayu biyu, su ma mun kai musu biyu. Haka nan kuma su ma duk dai masu private private ɗin da su suke ɗan ba mu wannan. Su kuma ragowar kamar shi VC na Azare, shi kuma yanzu muka zauna ya gaya mana cewa wannan ta gwamnatin tarayya ce, sabuwa ce, kuma akwai sababbin kayan aiki, kuma medical school ce, to ya kamata mu kawo yara. To shi yasa muka kai masa yara, saboda mun yi wannan wajen yara 60 muka kai masa. Da wannan ne ma vice president ya ji labari, shi ma ya kira ni, ki zo malam mu tattauna, na ga wani aiki da ka ɗauko, wani aikin mu ne, aiki ne na kuɗi fa da yawa kake yin wannan aiki, an ce kana ta kai yara university, aikin gwamnati ya kamata ne wannan. Na ce to Excellency, ai mun fara da zai ce to ai ni ma na shigo ai da ni, ni ma zan ɗauki yara 100, ce zan ɗauki yara 100 duk su je su yi harkar lafiya. To amma fa ka ce sai mahaddaciyar Qur'ani, ka ce kuma lalle sai ta samu kaza, sai ta cika sharaɗin university, to kada ka sauka da kan wannan ra'ayi, domin wannan ne zai sa su yaran su dage. Yanzu akwai waɗanda wancan shekara suka zo hadda su ta yi rauni, muka ce hadda ku ba ta yi ƙwari ba, in kuna son mu ba ku scholarship ku koma ku je ku gyara wannan haddar, shekara mai zuwa sai mu saka. Yanzu mafi yawansu su ne suka dawo aka ɗauka a wannan shekara. To ya ba mu yanzu, ya ba mu, ya tura mana kuɗi, ya tura jami'in kuɗi, mun ka kai yaran. Kuma abin da muke sai mun biya gaba ɗaya, kada wani shekara a ce ai an samu failure a yawa. In mutum ya ɗauki nauyin yarinya ɗaya, to zai biya gaba ɗaya jami'an ne, sai kuma su ba mu receipt cewa an biya har ta gama karatu, duk abin da take buƙata.
To haka muka yi. Duk yaran nan da na gaya maka an biya musu komai har ƙarshe, ba jami'a ba ta bin mu, ba ma bin su, kawai sai dai mu je mu ci gaba da monitoring. Kuma ya ce min to kuma ƙari da zai ce, ka san mafi yawa 'yan talakawa ne, harkar abinci ya kuka yi da harkar abubuwa na yau da gobe? Ce gaskiya ba mu da tsari a kan wanda. Ya ce to duk ɗaliban naku su je bankin Zenith Bank, su je su buɗe account. Bayan su buɗe account gaba ɗaya, ce to zan dinga ba su 100,000 duk wata, kowace za a dinga saka mata alert na 100,000. Amma yanzu da farko ne za mu saka musu na wata goma goma, kowace za mu tura mata miliyan 1. Haka muka, kowace yarinya ta bugo min waya ta ji alert na miliyan 1 a cikin account ɗinta na wata 10. To sai muka kirawo su, muka kira iyayensu. Sai kada yarka ta ji alert na miliyan 1 ka ce a baka rance. Da wani sai ya ranta ya kara aure. Ya ce ba rance. Sannan kada ke kuma kin ji alert na miliyan 1 ki je ki kashe kuɗin miliyan 1. Duk wata 100,000 aka ce za ki amfani da shi. So mun yi magana da bankunan, ya zama muna control ɗin account ɗin. Duk abin da yarinya ta cira muna jin alert. Idan ya wuce wannan abin, mu ba su shawara kada ma ku dinga cinye 100,000, ku dinga barin wani reserve a cikin account ɗin ku. Wataƙila kun gama karatu kun ku samu aiki, wata za ta shekara 7, wata 5, wata 6, to kun ga zai taimaka muku ku zo ku ɗan fara wani abu na ƙashin kanku kafin ku samu aikin gwamnati ko ku samu aikin community, ku fara yin wani abu na taimako a harkar lafiya. Domin su harkar lafiya dai an yi ta da inganci, kafin ka gama ma wasu lokutan ka samu aiki, saboda ƙarancin jami'an lafiya da muke da shi. Alhamdulillah, wannan tsari namu ya yi nisa, kuma alhamdulillahi duk 'ya'yan talaka ne. Kullum ni ma kaina ban san ma yaran, sai mun haɗu da wani ko a mota ko a jirgi sai ce mu ai ni ma 'yata tana cikin wannan program ɗin da kuka yi. Kaga alhamdulillahi wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske waɗanda suke wannan yanki. Dan dai kuka ba mu discount na wanda za mu iya, ya zama cewa mun tallata cikin tsarin wannan makaranta da za mu dinga kawo ɗalibai, musamman waɗanda suke Bauchi da Yobe da Taraba da Maiduguri da Yola, waɗanda Adamawa, waɗanda suke nan duk za mu iya turo su wannan yankin, tunda yanzu kawai Azaren ne kawai muke da shi a wannan yankin. Kaga muka samu nan, mun samu abin nan guda biyu, sai zama mun turo wasu nan, mun tura wasu can. Muna ma addu'a da fata alheri. Wannan abu da ka kafa, Allah ya sa ya ɗore, Allah ya sa albarka, Allah ya sa ya ci gaba, a samu ɗare suka a ko'ina a faɗin Najeriya. Kuma wannan tsari da aka ɗauko, Allah ya sa albarka. Waɗannan jajirtattun ma'aikata naka da ana ba da aro sun ce ka bani aron su, amma tun da yanzu kama kana buƙatar su, insha Allah sai dai mu sharing wanda yake ina ICT.
Umar.
Yau ga Umar ICT, to wannan zaka dinga bani aron su.
Wannan duka naka ne.
Yawwa.
Har mai makaranta ma duk naka ne.
Injiniya Salahuddin, wannan yaron shi ya kula da social media ɗinmu a Malaysia ya karatu. Haka kuma kwamfuta ya karanta. Yake kula mana da shafukanmu, kuma shafukan jiya ma yake gaya mun ɗaya daga cikin shafinmu ya yi reaching 2 million followers. Jiya suka turo mana daga Facebook, haka na kuma daga America sun turo mana shafinmu na YouTube. Shi ma muna viewers wajen 20 million da wani abu, sannan da wanda suka subscribe wajen 200,000 da wani abu. Waɗanda dama duk suna shi ke kula mana da waɗannan harkar social media ɗin da sauran rarraba program da kuma quality program ɗin da ake yayyaɗawa da live program da muke yi, duk su ne team ɗin su, ga nan da Umar da sauransu da Abdulhamid da sauransu. To muna godiya ga 'yan kwamitinmu na da'awa da gidan marayu, duka ukun da ana yi. Duk wanda ya zo ya musulunta a Gombe a hannun mu yake zama. Da cinsa da shansa da suturarsa da maganinsa da abincinsa, su ma muna kai su university. Duk waɗannan su suke wannan aiki. Sannan ko marayunmu na Gombe tun suna ƙanana muna ɗiba, muna ɗiba har mun kai su matakin university. Kuma yanzu an sake ɗiban sababbi. Wannan gidan da Qatar suka zo suka gina, mai girma gwamna ya kira ni ya ce to kai kake harkar marayu, gashi an zo an gina mana gidan marayu, so ka zo ka karɓa ka haɗa da wanda kake ku ci gaba. Yanzu har mun yi sabon darakta ko mun fara ɗiban marayu, su ma gidan yana nan. Gwamna ma yana mana titi, tituna a cikin gidan da kuma wuta da ba a sa ba da kuma ruwa da katanga gurin jama'a na nan ana kewaya, kuma dama shi ya ba da gurin. Yanzu mun gama yarjejeniya da su Qatar, sun danka a hannunmu, mun ci gaba da gudanarwa. To muna da gidajen marayu ɗaya a Tumfure, ɗaya kuma a can Bin Zai, shine na wannan sabuwar hanyar.
Bypass.
Sai bypass. Ko muna da gidaje wanda duk mutanen Gombe ne suka bayar da gidaje, sun kai wajen takwas ko tara ne, cewa a dinga zuba sababbin musulunta. Mata suna ɓangaren su, muna koya musu addini, muna koya musu sana'a. Ta musulunta ba za a bar ta haka ba. Mu za mu wasu ma muke aurar da su. Ina jin ma da muka lissafa a shekarun nan mun aurar da kusan 300 da wani abu.
Banda waɗanda suka yi karatu a hannunmu, in kuka zama kin musulunta ba za ki zauna ba sana'a ba karatu. To karatun ki da sana'a ki yana wuyan mu, don mun ɗauki nasu suna ta yi. Sannan ko ɓangare na uku su ne na ɓangaren su matasa, waɗanda dama tun shekara ta 2000 muka kafa wannan Hisba. To da kun ga za ta yi mana amfani wajen tarbiyyar matasa da kula da shaye-shayen duk waɗanda aka kawo su nan. Muna da guidance and counseling, ɓangaren alƙalai da suke cikin mu, su suke wannan harkar aure, rigingimin aure, waye. Dama ina da wani institute da muka yi na marriage counseling da muke yi a Kano, to shi ma mun buɗe reshe a nan. Masu harkar matsalolin aure kafin aure, premarital courses ɗin nan da ake yi kafin a aure, a zo a tattauna, a ba da shawarwari, a kalli matsalolin yau da gobe. Matsala ta taso a cikin auren, a zo a tattauna. In kuma auren ya mutu, a ba da shawarwarin yadda za a yi da zawarawa da 'yan mata da masu auren. Duk muna da wannan ɓangarorin, shi ma muna gudanarwa. To muna godiya gare ka, Allah ya saka da alheri, Allah ya dawo da wannan jami'a, waɗannan mataimaka naka Allah ya ƙarfa musu ƙarfin gwiwa, ɗalibai da suke karatu Allah ya ƙara aminci da zaman lafiya da alkhairi da yanayi na samun ilimi mai amfani. Muna godiya sosai. Wannan aikin mu kawa al'ummar Najeriya kaiwa, al'umman Gombe kaiwa, al'umman wato North East kaiwa, Najeriya kaiwa, ma duniya kaiwa. Don wata rana ga Turawa da wasu ƙasashe, tunda yanzu muna ta ɗebo yara 'yan sakandare daga ƙasashen da na je kwanan nan, na je London, na haɗu da mutanenmu da yawa a nan masallacin Seven Sister. Sun ce min yaran su suna son su zo Najeriya su karatu saboda yanayin tarbiyya a can. Haka na je kwanan nan ma, na je Paris, gidan sarkin Hausawa, nan na sauka, aka taro duka mutanenmu masu ayyuka a ofisoshi daban-daban da kamfaninnika da masu aikin gwamnati da dattijai, muka yi meeting da su, su ma akan harkan yara. Na je Germany ma wancan mun yi irin wannan taron, mun je Italy mun yi, mun je Belgium mun yi da sauransu. Duk mutanenmu ne dai muke har haɗa kansu na waɗanda suke Turai. Na kafa musu kwamiti cewa su dinga haɗuwa suna tattaunawa, domin ita gwamnati ko ina take sai kun yi ƙungiya take sauraron ku. To haka suke samun masallaci, haka za su samu makaranta. Yaransu da yake mun fito musu da wani tsari yanzu, har mun sa ga musabaqar Qur'ani cewa za a dinga yin na izu 2, duk yaran da ya ci izu 2n nan za a bashi umara, za a sai masa sabon babur. To yanzu yaran duk an ja hankalinsu da irin waɗannan, sun je suna ta hadda, suna ta ƙoƙari. Duk shekara muna zuwa a yi wannan program. To kaga alhamdulillahi, duk irin waɗannan suka zo za mu ce musu to mun samu makaranta waɗanda suka yi sakandare, tunda mu iya matakin sakandare muke da shi, muna yin hadda Alƙur'ani ko muna haɗa da bokon. Don an gama sai a turo su nan, yaro ya zama ya shiga ƙasar a nitse, da kai ma ka shiga da hankalinka da iliminka da tarbiyyarka, to ɗanka shi ma ya shiga ƙasar da wannan. Maimakon ya girma a can ba kwaɓa, ba faɗa, ba kaza, da ka yi tunkure yaro haka sai a ƙwace shi, a ce ba za ka iya kula da shi. To irin waɗannan abu yana damun su. Akwai wani liman da ya tashi yana min kuka an ƙwace masa ɗa, wani kuma ya ce an ƙwace masa ‘ya. Faɗa suke da uwarta, ya zo rabo sai ya ɗan ture ta, ta faɗi, sai ta kira police. Da aka ce ba zai iya riƙe ta ba, za ka yi kuma wannan magani yake ba yarinyar, ba ta son shan maganin, an ce lallai ta sha da safe da ranar dare, sai yake tsayawa sai ta sha. Sai ta ɓatar da maganin. Da ya zo sai yake mata faɗa, sai ta yi kuka kawai, sai ta kirawo, ta je makaranta ka ran ta ɓace, sai suka tambaye ta me ya faru, ce babanta ne ya matsa mata kaza, shi ne aka zo aka ɗauki yarinyar cewa ba zai iya kula da ita. Yanzu aka sun shiga kotu da shi da human rights din akan cewa shi yana cewa zai iya riƙewa, suna cewa ba zai iya riƙewa ba. Domin kotu ta yanke an ƙwace, to shi kenan za a samu wani a bashi. Ko da mai auren namiji da namiji, mace da mace ne suka zo suka ce su za su iya kula da ita, za a iya ɗauka a basu. To wannan rashin tarbiyyar da taɓarɓarewa da yake damun Turai, mutanenmu da suke can hankalinsu ya tashi. Na ba su shawara, in kuka kuskura 'ya'yanku suka girma a nan, to ba naku ba ne. Ba za ku iya sa su sallah ba, ba za ku iya musu faɗa ba. Kun ga yadda ake rankwashe mu mu je makaranta, to nan ba a rankwashe. To da haka ku dawo da su gida inda kuna da hali, su zo su yi karatu, su samu tarbiyya. In suka yi wayo, suka yi hankali, suka san mai kyau da mara kyau, sai su dawo su zo su zauna a Turai ɗin yadda kuke zauna a nan. To sun yarda da wannan shawarar. Kusan na taho da yara sun kai kusan 10, waɗanda akwai ma yaron da shi fito da shi daga Amurka ma an sha wahala, sai da baban ya ce masa umara zai kai. Sannan ya da ya bi shi ce to mu je gida, ɗan gane ni, kaga iyaye na, kaga dangi na. Ya ce to mu je Najeriya a koya maka yadda ake umara. Shikenan sai ga ta da wayo. So da suka zo iyakar sai da aka tambayi uban, aka tambayi yaron, aka ware yaron gefe, ina baban ka zai kai? Ka yadda da wannan tafiyar? Da daɗin ranka za da yardar ka za ka? Ya ce shi ya yarda, shi ya yarda. Aka ce to ya sa hannu. Uban aka ware shi ma, wannan ɗan ina za ka kai shi? Ka san fasfot ɗinsa fa na Amurka ne, ya kaza kaza aka. To yanzu yaron yanzu ya gama hadda Alƙur'ani, ya gama secondary school. Ranar da zai tafi yana kuka, ɗalibai suna kuka.
Yana cewa yanzu ni zamani ne Daurawan Amurka, zan zama wakilin kamala, zan tashi ni ma ne da'awa ne wa'azi da karanta. Amma lokacin da ya zo mun sha wahalarsa, ya ɗauki ɗabi'un irin wannan wautar da wannan ya buge wancan, ya ɗauki wancan nana da ƙasa ya waye. Muka ta haƙuri, muka ta haƙuri, ba bai ce ku ta haƙuri saboda kun cire Amurkancin kun sa masa Najeriya. To haka Allah ya taimake mu, yanzu yana nan, yanzu ya shiga jami'a shi ma ya abu nan. To irin waɗannan abubuwan kullum akwai jami'o'i, maimakon su gama secondary school su koma ma iya ba su shawara cewa su dinga zama a nan sai sun gama jami'a su koma. To muna godiya, Allah saka da alheri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.